Ku gan shi da daraja. Kara kowa ya je ku biyu a can kuna, kun ga yanda yana yi. Abinda kana hunhunan kayanka ne fa, kayanka da za ka saya gaban Allah da shi. Ba wanda ya iya ɓoye ma Allah abin da yake yi. Kowane shirin da mutum yake yi a duniyan nan yana tafin hannun Allah.
Absolutely.
Kana da marubucinka, kana da takardanka, ina da shi. Abinda na yi duka mai kyau, mala'ika na zai rubuta a wajen mai kyau. Abinda na yi mara kyau, mala'ika na zai rubuta a wajen mara kyau. Rana ta ƙarshe za a gwada ayyukanka da wuta.
Allahu Akbar.
In ya ƙone, gidan jahannama. Ina addu'a ga Ubangiji Allah domin ku duka. Ubangiji Allah ya raba ku da mugunta.
Amin.
Ya raba ku da karya.
Amin.
Ya raba ku da munafunci.
Amin.
Ku zama masu tsoron Allah.
Amin.
Ku zama masu faɗin gaskiya.
Amin.
Ku zama masu kaskantar da kai. Allah ya taimake ku.
Amin, mama.
Dana, Allah ya albarkace ka.
Amin.
Ubangiji Allah ya baka nasara.
Amin.
Ya baka tsawon rai.
Amin.
Za ka tsufa wanda sai an daga ka.
Allahu Akbar.
Ba za ka yi ciwo wanda za a daga ka ba.
Amin. Amin.
Allah ya ajiye ka cikin inda shi ya ajiye ka, ya bar ka ka gama da nasara da lafiya da ƙarfin jiki.
Amin. Amin. Amin.
Ni Kirista ne, kun sani ai ko? Ina kewaye shi da wutan Ruhu Mai Tsarki. Mai mugunta ya je wurin, wuta zai ƙone shi. Ina nusar da shi a cikin jinin Yesu. Yesu wanda Allah da kanshi ya ce dan shi ne. Ya ce wannan dana ne, kamnatacce na, na jin daɗin shi, ku ji shi. Akwai wanda zai canja ma Allah magana? Mutane suna ce wai, mu muna ce wai Yesu dan Allah ne, Yesu Allah yana haihuwa ne? Sai in yi dariya. Dariya na tausayi, dariya na rashin ɗauka cewa rashin ganewa ne. Lokaci ana ce dan kasuwa, kasuwa ne ya haife ka? Eh? Kasuwa ya haife mutum ne? Kuma duk abin da muna gani a duniya, mai rai da mara rai, Ubangiji Allah ne ya halicce shi da numfashin bakinsa. Da numfashin bakinsa kawai. In ya yi magana cewa wannan abu ya zama kaza, ya zauna haka.
Kun fayakun.
Ba cewa yana je yi wani aiki haka, a'a. So ina roƙonku yarana da waɗanda sun zama jikokina a cikin da kuna gaban shi, ku yi hankali. Ka taimaki kanka, ba wanda zai taimake ka. Ka taimaki kanka. In ba ka taimaki kanka ba, ba mai taimako. A gaban Allah ba uba, ba uwa, ba da, ba ya, ba kani, ba wa, ba mama, ba mata. Kai kadai da kayanka da ka aikata a duniya. Kai kadai. Bayan da ka gama, sa'annan lokacin ne ba daman tuba, ba a tuba a wurin. Sai dai ka karba alhakin da abin da ka yi. Kai da bakinka za ka faɗi abubuwan da kake yi mara kyau da mai kyau. So ina so ku yi biyayya a kan abin da shi wannan dana ya sa a gabanku.
Ku yi biyayya, ku kuma karɓa da zuciya ɗaya. In ma ba ku yarda ba, ku gaya mashi, ba wai ku je can ku biyu ko ku uku ku ce an yi kaza, yaya haka, yaya, a'a. Ku gaya mashi cikin ban girma, cikin ƙauna, cikin biyayya, ba zai ki ba. In ya ki ma, zai gaya muku dalili. Na roke ku cikin suna.